Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Filin Abdul. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda babu shiri Ummu Kulsum ta ja filo ta ƙanƙame tana sauke numfashi gudu-gudu kamar wadda ta yi gudu a cikin sahara. Ahmad na daban ne kamar yadda komansa yake na daban a gare ta. Haka suka ƙarasa wannan yinin a daddafe cike da begen juna, kowanne tunanin ɗan uwansa ne ya zame masa abokin rayuwa. Da yamma Ummu Kulsum ta kuma dagewa ta haɗa lafiyayyen abinci. Har sannan Desmond bai dawo ba, don haka ta yi komanta cike da nutsuwa. Gaba ɗaya gidan ya ɗauki haramar ƙamshin abincin da na turaren wuta zuwa kuma na jiki da Ummu Kulsum ta mulke kanta a ciki. A haka Aman ya dawo gidan ya iske ta gaba ɗaya gaɓɓan jikinsa a kasalance suke. Tun a ƙofar falo ya amshi kayansa da ke hannun Abbas don baya buƙatar su sake shigar masa cikin gida. Da da yanzu akwai bambanci. Motsin buɗe ƙofar ya saka Ummu Kulsum da ke jera abincin a dining ɗagowa ta kalli wajen. Aman ya shigo yana baza ido inda zai hango ta. Ta yi guntun murmushi tare da tsiyaye ruwa a kofi ta nufo shi cikin takunta na nutsuwa da burgewa. Sanye take da rigar material ruwan ganye mai haske, an masa ɗinkin buba da ya yi masifar mata kyau. Ta ɗaura ɗankwali irin ɗaurin Zahra Buhari da ya yi masifar fita da dogon hancinta zuwa idanunta. Ko motsi bai iya yi ba, yana tsaye a inda yake ya zuba mata manyan idanunsa farare tas har ta ƙaraso gare shi. Dab da shi ta tsaya, ta karɓi kayan hannunsa da hannunta ɗaya ta nufi falo ta ajiye, tare da ruwan shi ma ta dawo ta ja nasa hannun. Dariya na cin ta ganin yadda ya narke mata kamar wani ƙaramin yaro. Sai da ya zauna cikin kujera sannan ita ma ta zauna gefensa tana ɗora masa kofin ruwan a kan bakinsa. Dama ƙishi yake ji. Hakan ya sa ruwan ya kuma da garɗi a baki, ga sanyi kaɗan da ruwan ke da shi, yanda ba zai cutar da mai sha ba. Allah shi ne abin godiya da ya dawo min da kai lafiya cikin aminci da ƙarfin jiki da na zuciya. Allah ya albarkaci dukkan aikin da ka gudanar yau, ya yafe maka kurakuran da suka shiga cikinsa. Lumshe idanunsa ya buɗe a kan fuskarta, a kan leɓɓansa ya furta, "I love you so much, Ummu Kulsum." Yanda ya magana cikin wani irin ƙaramin sauti sai ka ɗauka raɗa yake yi, ga shi ya kafe ta da mayun idanunsa da ke wani ƙyalli na musamman. Ƙasa Ummu ta yi da kanta ita ma ƙasa-ƙasa ta ce, "I love you too, my Zunnurain." Babu abin da ya iya banda jawo ta jikinsa ya rungume yana sauke wani irin numfashi. Tsawon lokaci suna a haka kafin su miƙe zuwa ɗakinsa. Kaya ta ɗan rage masa sai dai bata bari an kai ga ciki ba ta gudu. Ya bi ta da kallo kawai yana jinjina kunyarta da ke ƙara mata kima a idanunsa. Ruwa ta haɗa masa ta fito don kar ma ya haɗa sabgar wankansa da ita. Sai ta gudu da sauri waje ta bar sa. Ya san me take ma gudun, bai ce komai ba ya shige. A daren yau kam sam kasa daurewa Aman ya duk yanda ya so yi ma Ummu Kulsum kawaici sai ya gaza. Sai da ya bi ta a salon da ba za ta cutu ba sosai, hakan kuma bai hana Ummu ta yi masa raki ba. Dan ita dai a nata ganin bambancin kaɗan ne da na farko, duk da kuwa yau sai da ya yi amfani da man zaitun. Tun a daren ya kimtsa kayansa suka koma barci yana lallashinta da sanya mata albarka. Ita dai Ummu tana ta mamakin wannan lamari. Wai duk azabar nan da ake sha a haka wasu ke iskanci? To ko su ba sa jin irin wannan azabar ne? Duk da murzar da ta sha a hannun Aman haka ta daure da safe. Ta haɗa musu breakfast lokacin yana wajen motsa jiki, saboda mai sauƙi ta yi sai ta kammala da wuri. Yau kam hatta da wanka shi ne ya mata da kansa. Tun ma tana zuzzullewa har ta bar sa yayi yanda yake so don ta kula. Rashin tsayawar tata ɓata masa rai take yi. A wajen cin abincin ma shi ne ya ciyar da ita, suna zuba ma juna salon kallon soyayya mai kwantar da hankali. Da zai wuce wajen aiki ma haka ta zuba masa doguwar addu'a makamanciyar ta jiya. Ya tafi maƙale da ita a ransa, duk motsinsa sai ta faɗo masa a rai. Daga bisani ma sai ya kasa jurewa ya kira ta a waya. Lokacin Maman Ahmad na gidan ta je mata. Duk da ba wata maganar kirki ya yi ba, ta ji daɗi sosai, ko ba komai ta ji muryarsa ta ji sanyi. Haka rayuwar gidan ta ci gaba da tafiya cike da farin ciki, ran da bai so ba ya miskile mata da yake ta san halin kayanta. Sam ba ta damuwa. Rashin yawan maganarsa kuwa bai dame ta ba, idan tana son su yi doguwar hira sai ta masa magana ta chat. Ko da ga ta gashi ne, a nan ne zai saki jiki su yi doguwar hira mai ban mamaki da burgewa.
A haka suka kwashe sati 4 da dawowa Lagos, a kuma time ɗin jarabawar su Ummu result ya fito. Sun tsinci kansu cikin tsantsar farin ciki ganin komanta ta same shi yadda ta yi fata. A ranar kam har kyauta ta musamman ta samu ga Aman da Attahir. Haka ma Ummi da Abba suka kira ta suna jera mata addu'a. Dad ma sai da ya kira, sai ga Bili da Yaya Zaid, duk sai Ummu ta rasa inda za ta saka kanta don daɗi. Gani take ta fi kowa zama 'yar gata a duniya. Baba kuwa ai dogon lokaci suka ɗauka suna shan hira har da su Baba Yalwa sai da ta gaisa. Rayuwa kenan mai tafiya da farin ciki da ƙalubale. Wataran a tashi haƙora washe da murmushi, wataran kuma saɓanin hakan ce ke faruwa. To su ma su Ummu Kulsum hakan ce take faruwa daga gare su. A kwana a tashi babu wahala wajen Ubangiji, yau ga su da shekara 1 da watanni 2 da aure. Zuwa lokacin cikin Bili da Aziza duk sun tsufa sosai. Dan su ma ba daga zuwa suka samu ba, sai dai Ummu Kulsum shiru kake ji babu wani motsi. Abin na ɗan cin ranta, sai dai ba wai ya dame ta sosai sosai ba, don Aman ma ko a fuska bai taɓa nuna mata damuwa da rashin samun cikinta ba. Lobewarsa yake hankali kwance, zuwa yanzu dai Ummu Kulsum ta zama lauya cikakkiya. Sai dai mu ce Allah ya yi jagora a dukkan lamura kuma. Tunda ta tashi yau da ciwon kai ta tashi, ga shi Aman baya gida. Dan tunda ya samu ƙarin girma ya zama colonel ɗin nan, busy ɗinsa ya sake yawa. A daddafe ta gyara gidan, ta haɗa tea ta sha, sannan ta yi wanka ta sake kwanciya. A wannan yanayin Maman Ahmad ta zo ta same ta cikin riƙe haɓa ta ce, "Wai kuwa barista, anya baki yi gamo ba kuwa? Wannan ciwo-ciwon naki fa yana bani mamaki, hala yau ma baki je aikin ba." Zaune Ummu ta tashi tana danne ciwon ciki. Murmushi dai ta ce, "Kai anti, ni kam ke da ya Aman ban san wa ya fi sa min ido ba. Ni fa ban da komai, yau kuma ba na gaya miki ina hutu ba. Oh, ai na manta, dama daga KD ne aka ce ana ta kiran wayarki kin ƙi ɗagawa. Shi ne na ce bara na ga ko lafiya, don Ummi ta damu matuƙa." Da sauri Ummu Kulsum ta dafe kanta tana laluben wayarta, ita sam ta ma manta da wayar na a silent ne. Ta san har Aman kansa ya kira ya ma gaji kenan. Maman Ahmad ta katse ta da faɗin, "Albishirinki goro." Ummu ta amsa tana ci gaba da laluben wayar. Bili ta haihu namiji, Aziza ma na asibiti. Babu shiri Ummu ta saki wayarta da ta ɗauko ta daka tsallen murna ta rungume Maman Ahmad. Ta rikice da farin ciki ainun. Maman Ahmad na mata dariya kafin ka ce me ta shiga bige-bigen waya. Maman Ahmad dai na zaune tana kallon ikon Allah. Aman kansa da ta kira ta sanar ma ya taya su murna, shi ma a ransa yana addu'ar Allah ya ba su idan suna da rabo. Tuni ciwon kan Ummu ta ji ya wartsake, ga hotunan baby sun cika mata waya. Sai mamaki take, wai Bili ce ta haifi ƙaton yaron nan? Zuwa ƙarfe 4 na yamma ita ma Aziza ta sunkuto nata bebin namiji. Sai ko murna ta daɗu. Yau farin cikin da Ummu take ciki ko ita ce ta haihu iyaka kenan. Ko da Aman ya dawo bai samu kulawar ta yadda ya kamata ba. Rabin hirarta duk tana kan babies ɗinta, duk sai ya ji ta bashi tausayi. Suna kwance da daddare ta sake ƙadandane sa saboda sanyi da take ji, jikinta ma da ɗumin zazzaɓi. Murya can ƙasa ta ce, "Zunnur, amma don Allah gobe ne za mu tafi Kedi ko?" Kansa ya girgiza mata ba tare da ya ce komai ba, ta narke masa da sakin kukan taɓara tana murje-murje a jikinsa. "Ni dai don Allah ka bar ni tafi, ka ga fa Maman Ahmad ma gobe za ta wuce." Ƙafar da take ta zuzzurawa ya danne da tasa yana kuma lumshe idanu. Ganin za ta kuma haɗa masa zafi ya matse ta a jikinsa, murya ƙasa-ƙasa cikin kunne ya ce, "Haba Beauty, ki bari mana, kin fa hana ni barci. Banda abinki ke da baki da lafiya ina ke ina tafiya wani waje. Ni dai don Allah na warke fa." Ta yi maganar hawaye na tsiyayowa a idonta suka gangara ƙirjinsa. Numfashi ya sauke kaɗan ya miƙa hannu ya kunna fitilar ɗakin, haske ne ya gauraye ko'ina. Ya ɗago fuskarta da ƙyar yana sauke manyan idanunsa kan hawayenta. Shagwaɓarta ta yi yawa kwanakin nan. Abu kaɗan sai ta fara ma mutane kuka. Haka shekaran jiya akan wata shari'a da take yi. Ba ma fa an kada ta ba ne, daga dai ta so a yanke hukunci. Sai alƙalin ya ɗaga shari'ar. Sai kawai Ummu ta zo masa tana kuka. Jiya ma da zai yi tafiya har da kuka. Shi ya rasa wannan kuke-kuken na meye ne. Numfashi ya sauke a hankali yana maida ta ƙirjinsa, murya a cunkushe ya ce, "Shi kenan. Na ji za ki je. Amma ba gobe ba, ki bari nan da kwana 3 sai mu tafi. Ni ma aikin kusan sati 3 zai kai ni Abuja, sai mu dawo." Duk da bata so haka ba ta ji daɗi, don ko ba komai za ta halarci bikin wasu ƙannensu a Dilau su uku da za a yi. Dama tana ta tunani ta ina za ta lallaɓa su ya bar ta ta je. To ga hanya mai sauƙi ta samu. Yadda ta ƙanƙame son ya ba su tabbacin ta amince.
Sai ya ɗan murmusa tare da ɗago fuskarta ya haɗe bakinsa yana ba ta wata sumba mai kwantar da hankali da nuna tsantsar kulawa da soyayya a gare ta. Sakin jiki ta yi ita ma tana ba shi haɗin kai da kyakkyawan saƙo mai zurmama masoyan da zuciyoyinsu suka gama aminta da juna 100%. Kamar yadda Aman ya alƙawarta, kwana 3 suka shirya tafiya KD. Ummu Kulsum na cike da tarin zumuɗi, ba wai wannan ne farkon zuwanta ba bayan aurensu, a'a. Ta jajje har da Dilau kusan sau uku. Biyu tare da Aman, ɗaya kuma biki suka je har da su Bili ma da Maman Ahmad. Gidan Dad suka sauka kamar yadda suka saba a sashinsu. Sun samu tarba ta 'yan gata tamkar yadda Mamsi ta shagwaɓa su yanzu. Duk yanda Aman ya so Ummu ta bari sai washegari ya kai ta gidan Abba idan zai wuce Abuja, sam ta ƙi. Ta bi ta addaba masa da shagwaɓa, daga ƙarshe dai dole ya haƙura ya kai ta. A ranar ta je ta ga babies da yake duk suna wajen Ummi, hatta da Bili ɗin. Farin cikin da Ummu Kulsum ke a ciki ɓata lokaci ne, Ummi dai ita ma sai kallonta take da murmushi. Dan ta hango ita ma dai Ummu ɗin ta kamu, musamman yadda ta ƙara buɗewa da cikar ƙirji. Ga fatarta ta yi wani luf tamkar ba ta ganin rana, sai yawan complain kanta na ciwo. Ba ta son ƙamshin turaren wane, ba ta son na wane. Ummi ta ji daɗi sosai, fatanta Allah dai ya raba lafiya. A ranar dai bai bar ta ta kwana a gidan ba, dole ta bi sa suka koma gidan da ba don ranta ya so ba. Washegari kuma ya kafa ya tsare sai da yamma da zai wuce Abuja ya sauke ta a nan gidan Abba. Ya wuce nasa uzurin shi ma. Ranar kusan raba dare suka yi hira ita da Aziza da Bili. Maman Ahmad ma sai da Attahir ya kasa haƙuri ya biyo ta, ya tasa ƙeyar kayansa suka wuce. Ita kanta Ummu da Aman ya kira ta, ya ji ba su yi barci ba, faɗa ya kama mata. Ta yaya wai za ta zauna surutun banza har tsawon wannan lokacin ita da ba ta da lafiya? Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ita dai shiru tai, daga ƙarshe ya maida kiran nasu bidiyo call. Sai da ya ga ta kwanta ta fara barci sannan ya yanke kiran. Zuwa ranar suna ai Ummu Kulsum ta gama yin tiɓis da ciwo. Amma tsabar kar Aman ya hana ta zuwa Dilau ta yi ta daurewa da jurewa. Ko da ya zo Kedi ranar Juma'a da yamma bayan suna da kwana ɗaya kenan, daurewa ta yi ta ƙi bari ya fahimta. A ranar kuma ya tarkato ta daga gidan Abba suka dawo gidan Dad. Haka ta yi ta dauriya har washegari suka wuce Dilau ita da shi. Osin ne ke jan su suna bayan mota, sai motoci biyu na yaransa. Tun Ummu Kulsum na dauriya har ta gaza ta matso jikinsa ta lafe. Takardun hannunsa ya ajiye yana mai da hankalinsa gare ta. Yadda ya tsira mata idanu ya tilasta ta lumshe nata tana kau da kai gefe. Hannunsa ya ɗora a goshinta, ta yi saurin riƙewa tana narke masa fuska. Shi ma yadda zafin ya ratsa masa hannu sai ya ɗan lumshe ido ya buɗe a kanta. Da ƙyar ya iya buɗe baki yana faɗin, "Kina ta wani danne ciwo saboda kar a hana ki zuwa yawo ko?" "Ni fa a'a," Ummu ta faɗa tana ɓata fuska. Bai sake cewa komai ba, ya maida idonsa ya lumshe idanunsa bisa goshinta. A haka suka isa Lillau har barci ya fara kwasar ta. Tunda motocin uku suka shigo yara ke bin su, duk majalisar da suka gifta za ka ji ana ga Ummu nan ta zo. Daga nan sai ki ga an dasa hirarta ita da mijinta. A ƙofar gidansu motocin suka tsaya, Aman ya tsira ma fuskar Ummu Kulsum idanu. Yana tunanin yadda zai tashe ta, don da alama barcin na mata daɗi. Gashi matasan gidansu sun fito tarbarsa tamkar yadda suka saba. Don duk lokacin da ya zo garin haka suke masa tamkar wani shugaban ƙasa. Abbas da ya san dokar bai buɗe ƙofar ba, shi dai ya fito ya tsaya daga waje. Haka ma sauran sojojin da ke a sauran motocin. Aman ya ɗan kalli agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa yana turo numfashi kaɗan ta hancinsa. Dole ne ya tashe ta ba don ya so ba. Bakinsa ya kai daidai kunnenta ya hura a hankali. Buɗe ido ta yi da ƙyar ta kalle sa har sun ƙara fitowa da canza launi. "Sorry beauty, mun iso." Aman ya faɗa a kan leɓɓa, ba don tana kallon bakinsa ba, ba za ta taɓa fahimtar me yake faɗa ba. Yunƙurawa ta yi a hankali ta tashi zaune ta gyara mayafinta da fuskarta. Sannan ta kai hannu za ta buɗe sashin da take. Saurin riƙo ta yi yana zuba mata mayun idanunsa masu haske da cikar gashi. 5 PM za mu wuce. Narke masa fuska ta da yi rauro da idanu tamkar za ta yi kuka. Wai yanzu da gaske ba za ka bar ni na kwana ba, Zunnur? Kamar ba zai tanka ba sai kuma ya nisa yana murza hannunta da sake haɗe fuska. Kin san dai ba na son gardama. Ke ba kya tausayin kanki ne? Yau za mu wuce ki ga doctor. Ni dai lafiya ta ƙalau, sai ai ta ɗora min ciwo. Ta ƙare maganar da cuno baki. Yatsansa ya sa ya ɗalli bakin yadda za ta ji zafi. Saurin saka hannu ta yi ta ko dafe bakin, idonta na cika da ƙwalla.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.